Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin labaran Aminci TV. Kuma kuna da damar da za ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman ma YouTube, TikTok da kuma Facebook. Farko ga muhimman kanin labaran. Mutanen da suka shaƙi iskar 'yanci a gurin masu garkuwa da mutane sun koka akan yadda ake razana su da macizai. Hukumar Hisba a jihar Kano reshen ƙaramar hukumar Dala ta kama wasu ƙananan yara masu yin bara. Daga jihar Borno, Najeriya kuwa za a ji cewa gwamnan jihar ne ya kori shugaban wasu 'yan gudun hijira. Ko menene dalili? A biyo mu a cikin labaran domin jin cikakkun labaran. Sunana Abubakar Rabiu Ɗangoro wanda zan karanto labaran na Aminci TV a halin yanzu. Mutanen da suka shaƙi iskar 'yanci daga hannun 'yan bindiga da suka yi garkuwa da su sun bayyana cewa mutanen da suka sace su suna amfani da macizai masu dafi domin tsorata su. Wasu a cikinsu da suka bayyana halin da suka tsinci kansu a ciki a hira da suka yi a lokuta daban-daban da kamfanin dillancin labarai na ƙasar Najeriya wato NAN, sun ce akwai macizai masu tarin yawa a cikin dajin da 'yan bindigar suka mamaye. Sun ce macizan suna yawan saran masu garkuwa da mutanen da aka sace. Ɗaya daga cikin mutanen da ya buƙaci a sakaye sunansa ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN cewa masu garkuwar sun jefa su cikin matattaran macizai sun ajiye. Kazalika ya ce masu garkuwar sun san wuraren da macizan suke kuma suna ajiye mutanen da suka sace a cikin wajen. Inda ya ce da zarar sun ga macizai masu jin tsoronsu sai su yi ta neman guduwa ganin macizan na tsoratar da su. Hukumar Hisba a jihar Kano reshen ƙaramar hukumar Dala ta kama wasu ƙananan yara masu roƙon kuɗi da barace-barace a kan titunan birnin jihar Kano. Ofishin Hisba na ƙaramar hukumar Dala ƙarƙashin jagorancin Kwamanda Malam Umar Bala Muhammad su ne suka yi wannan kaman yayin wani sumame da suka gudanar a tituna na ƙaramar hukumar Dala. Da yake bayani a zantawarsa da manema labarai a ofishin hukumar, Kwamanda Malam Umar Bala ya ce kaman na zuwa ne bayan wasu ƙorafe-ƙorafe da al'umma suke kaiwa ofishin hukumar a game da yawaitar yaran a kan tituna wanda ko makaranta ba sa zuwa sai dai leƙa motoci suna roƙon kuɗi da yawon bara a titi. Ya ƙara da cewa hukumar ta daɗe tana nusar da yaran da ma malamansu ko kuma iyayensu akan haɗarin da ke tattare da yawon bara a tituna a sakamakon rashin sanin da wa yaron zai yi mu'amala. Kwamandan ya ƙara da cewa irin wannan ɗabi'a tana da haɗari matuƙa, saboda irin haka ne ake zargin wasu na amfani da wannan dama suna sace yara suna kaiwa wasu yankuna domin dai a sauya musu addini da kuma ɗabi'u. To daga jihar Borno kuwa da ke Najeriya za a ji cewa gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya sallami shugaban hukumar Sema Abba. Gwamnan ya sallami Abba To bisa zargin sa da hannu a karkatar da wasu kayayyaki a sansanin 'yan gudun hijirar da ke Bama a jihar Borno. Gwamnan ya kori Abba daga cikin sansanin 'yan gudun hijira yayin da yake kai ziyara lokacin raba kayayyaki. Zulum ya sanar da 'yan gudun hijirar cewa Abba shi ke sace musu kayayyaki tuntuni, inda ya umarce shi da kada ya dawo sansanin. Zagazola Makama ya rawaito cewa yadda wasu daga cikin jami'an sansanin Abama suka sace tankokin ruwa akalla 30 da kuma wasu karafuna. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na Aminci TV, da fatan za ku bibiye mu musamman a shafinmu na YouTube da kuma Facebook da TikTok. Wassalamu alaikum.
Ina manyan 'yan kasuwa, matsakaita har da ma ƙananu, to ga dama ta samu. Za ku iya tallata hajojinku su je inda ba ku tunani a tashar Aminci TV domin samun ƙarin abokan hulɗa a cikin farashi mai rahusa. Kawai ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 09043436868, ko kuma adireshinmu na imel amincitv@gmail.com.